Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraro, Assalamu alaikum. Ga mu cikin ci gaban labarinku na Din a kashi na biyu, wanda a Shantilop ta wallafa. Awal Asa nake karanta muku. Ku biyo ni mu ɗora daga inda muka tsaya. Zuro ƙafa ɗaya ta sai da ta ja lokaci sannan ta da biyo ta ta fito cikin salon ƙasaita. Kamar yadda suka yi tsammani ita ɗin ce, don tun shigowar motar suka ayyana ita ce. Mafi yawa a cikinsu tsaki suka ja suna kau da kai, especially 'yan matan da ke wajen, don duk sanda ta ɓullo sai sun raina kansu da wankansu. Duk yadda suka ɗau wanka na kece raini da jan hankalin mutane, da ta zo za ta siran musu ɗan guntun hayaƙin kansu. Abin na matuƙar ɓata musu rai, more especially idan sun ga yadda hankalin maza ke karkata kacokan zuwa kanta. 'Yan mata sun sha ɓatawa da samarinsu a kanta, don da ta ɓullo kowane saurayi shagala yake da kallonta ya mamance da yana tare da wata. Gyara zaman yalolan gyalen kanta ta yi, ta miƙa ma direban jakarta ba tare da ta kalle shi ba, sannan ta fara tafiya cikin salonta na catwalk, tana taunar cingom ɗin bakinta. Nan fa idanu suka yi mata ca kamar za su cinye ta. Kowanne ya saki baki da hanci da idanu yana kallonta. Yayin da yawancin mazan wurin ke haɗiyar yawo ganin yadda albarkatun jikinta motsawa cikin tafiyarta. Ita ko a jikinta don ta saba and it gives her joy. Babu abin da ta fi so kamar ta ɗauki hankalin mutane. Da ta zo waje a san ta zo, hakan ya sa kullum da kalar shigar da za ta yi don nuna musu efa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Duk abubuwan da ke faruwa a kanta a school ɗin ta sani. Ta san yadda 'yan mata ke faɗa da samarinsu a kanta. Ta san yadda ta tsone musu ido. Ta san yadda take gwara kan student da lecturers da salonta. Hakan ke ƙara fasa kanta ta ji tafi kowa kuma tana iya taka kowa. Watan ta 4 da joining ɗin school ɗin, amma ta yi sunan da ko yau ka zo sai ka san da zamanta. Don ko shaiɗanin shigarta bai sa ka santa ba, za ka santa don rashin mutuncinta. Don ta ƙware rashin mutunci da wulaƙanci shi ya sa kusan kowa ke shayinta, don idan ta taka ka ta taka banza, don ubanta tsaye yake a kanta sosai. Daga nesa wasu 'yan mata huɗu da su ma kowace da shigar ɗiban albarka suka nufo ta suna ɗan sakar mata murmushi a yangance. Ɗan yatsa na fuska ta tana ɗaga girarta da ta sha shefin jagira ta sauƙi. Sai da suka ƙaraso sannan suka fara bata light hug ɗaya bayan ɗaya, kowace da abin da take faɗi. Hi, hey, hi, hello, Zof. Sai da suka gama sannan ta ɗan motsa baki a yangance ta ce, "How are you?" Duk amsa mata suka yi fine suna tambayar ta ya ta kwana. Juyawa ta ta miƙo ma Bala da ke bayan ta riƙe da jakarta hannu. Da sauri ya bata yana mata kirari sannan ya gaida 'yan matan wanda ƙawaye ne ga gogar taku suka amsa da ƙyar. Da hannu ta yi mashi nuni da zai iya tafiya, hakan ya sa ya yi musu bankwana sannan ya juya ya tafi. Rataye jakarta ta yi a kafaɗa sannan ta ɗago ta kalli friends ɗinta. Da su ma sai motsa baki suke kamar ita, da alamu dai su ma dai chewing ɗin suke ci. "Mu je ko?" Ta faɗa tana fara tafiya, su ma sai suka motsa suka jero su biyar suna tafi suna ‘yar firarsu da classic girls. Duk binsu da namujiya aka yi, masu Allah dai na yi, masu kushewa na yi, masu yabawa na yi. "Kai baba, kalli can," in ji wani yana ƙara kafe su da dasasshen idanun shi. Wanda ake kira da baba ɗin da ke zaune kan boot ɗin wata baƙar mota, wanda kallo ɗaya za ka mishi ka san tataccen ɗan iska ne shi ma, ya ce, "Manta kawai, ai na riga ka ganin su." Ya faɗa yana jan sigarin hannun shi, idanun shi still a kansu. "Kai baba, alƙur'an babies ɗin nan akwai kayan ruwa. Kullum sai sun sa ɗau sauti ya ɗau sauti," in ji wani mai ƙaton baki. Labban duk sun dafe don zuƙe-zuƙe. Na ukun ya ce, "Ba dole ba, kajin ne da gani za su yi romo. Wallahi ni ma kullum sai sun kunna ni." Na huɗun ya ce, "Babu kamar wancan mai yalan ɗan red ɗin, duk ta fi su komai. Oga da kai kaɗai ta dace yasin." Wani kafirin murmushin gefen baki na kan motar ya yi, yana ƙara jan sigarin shi ba tare da ya ce komai ba, sai ma kafa ma ƙugun Zainab idanu da ya yi kasancewar har sun gitta su. Na farkon ya ce, Oga, yau ni dai a bani izini in tashi 'yan matan nan haka nan. Kwalilan ya yi yawa. Kana hauka ne Alex, ka manta yadda take yaga duk wanda ya tare mata gaba? In ji na uku. Ai gaba kuma da gaban ta gandu, mun fi ƙarfin yaga. Na biyun ya ce, gaya mishi dai Alex, yaga ai mu ne za mu yaga su. Kai ba ma yagawa ba. Sai dai mu farka mutum don kaza-kazan shi. Ya faɗa yana gyatsine irin na ƙaurayen nan. Alex ya kalli na kan motar wanda da alama dai ogansu ne ya ce, Oga, ka bani izini na kawo ma ita har makwancinka. Sai a sannan ogan ya ɗauke idanun shi daga kansu Zee. Da suka yi nisa ya kalli Alex ɗin, sannan ya ɗan yi wannan ɗan iskar murmushin na ɗazu. Da alamu dai shi ma muskilin kanshi ne, sannan ya motsa baki da ƙyar ya ce, Na baka. Kamar kaujira yake, sai kawai ya nufe su cikin tafiyar shi ta bouncing, suka bi shi da idanu. Sizi ba su san suna yi ba, suna tafe ne suna firarsu, sai gani suka yi an sha gabansu. Hakan ya sa su dakatawa suna kallon shi a dage. Ganin abin da ke shirin faruwa ya sa mutane fara ɗan motsawa, most especially waɗanda suke can nesa, don sun san wani show ɗin za a yi yau. Don an ma ɗan jima ba a yi show ba, don kowa tsoron tunkarar ta yake don sun san hakan ba riba. Gashi sun ga ɗaya daga cikin yaran masta ne wanda shi ma ya yi ƙaurin suna a makarantar. Hakan ya sa su ƙara matsowa don kashe kwarkwatar idanunsu. Ya ne chicks? Ya yau? Ya faɗa yana pocketing ɗin hannayen shi tare da karkacewa gefe ɗaya. A nan ma babu wanda ya amsa mishi, sai dai da alama su ƙawayen Zee sun ɗan sha jinin jikinsu sanin wanda ke gabansu. Ita kau Zee hankalinta na kan wayar hannunta, tana taunar cingam tana ƙas-ƙas da shi. To ba tare da ɓata muku lokaci ba kuma na ɓata nawa, dama Big Boss ne ya gani kuma ya ƙyasa. Ya kuma bani kwangilar kawo muku wannan garaɓasar wanda ba kowa ke sa'ar samunta ba. Hasali ma 'yan mata ke kawo kansu gare shi ba don ya nema ba, amma da yake ku special ne shi ya sa ya turo ni da kanshi don tashin ku, musamman wannan sarauniyar kyau ɗin. Ya faɗa yana kallon Zee da alamu bata san me yake faɗa ba, yana ɗan lasar busasshen lower lips ɗin shi. Ga can yana jira, kun san boss baya jira. Ya sake faɗa yana sake babbakewa yana ɗan jujjuyawa. Har yanzu babu wanda ya ce komai sai ma basarwa da su ƙawayen suka yi ganin yadda ita ma boss ɗinsu kamar bata san wanzuwarsu ba. Mutanen da ke kallon su sun ɗan ƙara yawa kasancewar wasu sun fito daga lakca ga gulma da ke yawo, hakan ya sa wasu waɗanda ma ba harabar makarantar suke ba garzayowa wajen don ganin ƙwaƙwaf. Ganin sun ƙi motsawa bare su yi magana, ya sa shi ɗan riƙe tip ɗin phone ɗin Zee, wanda tun ɗazu idanunta na kai. Hakan ya sa ta ɗagowa tana kallon shi ta cikin sunglass ɗinta. Magana ake miki fa, ya faɗa yana karkace baki. Gira ɗaya ta ɗaga alamun me yake cewa. Na ce boss ne. Maganar maƙalewa ta yi sanadiyyar wutar da ta ƙifta mishi a idanu. Ɗagowa ya a gigice yana kallonta, hannun shi dafe da kumatu yana kallonta baki buɗe. Sauran yaran masta kamar yadda suka kira shi sun yi yunƙurin motsawa. Masta da har yanzu yana kan boot ɗin mota ya ɗaga musu hannu yana yi wa sigarin hannunsa wawan zuƙa. Idanun shi kansu Zee ɗin. Su ma 'yan ganin ƙwaƙwaf sakin baki suka yi cikin mamaki suna ganin ƙarfin hali da tsantsar wautar da Zee ta tafka. Kan bujan kayyasa, ni kika mara? Ya faɗa unbelievably still dafe da kumatu. Zara gilas ɗin idanunta ta yi tana kai mashi matsiyacin kallo ta ce, An mare ka, me za ka yi? Cikin wani irin huci ya yi kanta kamar zai make ta. Ya ji masta ya kwala mishi kira wanda hakan ya sa shi tsayawa cak daga yunƙurin da ya yi. Bata damu ba ta nuna shi da yatsa ta ci gaba da cewa, Kai waye da za ka zo ka tsare ni a hanya? Waye kai, waye ubanka a Katsina? Na ce waye ubanka a Najeriya? Ta faɗa cikin tsiwa. To bari ka ji, na fi ƙarfin cakuri cici irinku, na fi ƙarfin jagaliyancinku, ka je ka gaya wanda ya aiko ka cewa mai wanke min toilet ɗina ma ta fi ƙarfin shi, bare ni gaba ɗaya, wutsiyar raƙumi ta yi nisa da ƙasa. Ya yi kaɗan don ko matsayin mai ba fulawa ɗinmu ruwa bai kai ba, and also ka gaya mishi don ƙaddara ma ce ta sani attending ɗin makarantar nan at the first place, and duk randa wani ɗan iska ya sake yunƙurin tsallake limit ɗin shi, I will help him take back to the lowest limitation. Tsaki ta ja tana buɗe murfin wayar hannunta a fusace.
Zara sim card ɗinta ta yi, sannan ta yi wurgi da wayar, ta ja hannun na kusa da ita suka wuce bayan ta sake jan wani dogon tsaki. Duk binsu aka yi da kallo yayin da ƙananun maganganu ke ta tashi cikin mutane 'yan kallo. Ɗaya daga cikin yaran Mazda ɗin ya zo inda Alex ke tsaye har yanzu yana hucin ɓacin rai. Bubbuga kafaɗarsa ta dama yi, sannan ya kama hannun shi suka nufi motar. Tun kafin su iso Mazda ya duro daga saman motar, ya kafa facing cap ɗin shi yana jefar da sauran tabar hannun shi tare da murje ta da ƙafa. Daidai nan suka ƙaraso wajen shi, kallon Alex da fuskar shi har yanzu ke bayyana ɓacin ran da yake ciki yayi, sannan shi ma ya bubbuga kafaɗar shi alamun ya share kawai. Sannan ya zagaya ya shiga motar, su ma suka shishiga aka rufe ƙofofin, sannan suka bata wuta suka fice daga makarantar a guje suna baɗe 'yan gulma da ƙura. Zikin kausan waɗannan mutanen? In ji ɗaya daga cikin friends ɗinta. In ji ɗaya daga cikin friends ɗinta mai suna Nadia. Taɓa baki ta yi ta ce, "Ke aikin sani ko? Honestly speaking, abin da kika yi bai dace ba. Wannan ganganci ne. Kin san haɗarin gayin nan?" In ji Nadiyar. Tsaki Zee ta ja cikin ƙosawa ta ce, "Look, ban san su ba, ban san haɗarinsu ba. Kamar yadda su ma ba su san ni ba, ba su san haɗarina ba. Don haka ki ƙyale ni da maganar su kawai. Kar ki ƙara min ɓacin rai akan wanda nake ciki yanzu." Ta faɗa cikin isa da tsiwa kamar yadda ta saba yi musu. Shiru duk suka yi yayin da kusan dukkansu maganarta ta yi musu zafi, suna jin haushin yadda take treating ɗinsu, tana munana musu isa, sai dai kwaɗayi ya hana su su yi zuciya su ƙyale ta, shi yasa ko da yaushe ba su iya musanta duk abin da ta yi daidai ne ko da bai yi musu ba. Gwara-gwara Nadiya, ita tana ɗan magantuwa wani sa'in. "Ke ma Diya, ki ƙyale ta mana. Mutanen nan fa su suka tsokano ta, suka zo har inda take, banda ma daƙiƙanci ma irin nasu, ina suka ga mun yi kama da irinsu? Kwata-kwata ba class ɗinmu ba ne su. Kin ga kau duk abin da aka yi musu su suka ja. Ni wallahi zai kin min daidai, ko da ni ce haka zan yi," in ji wata mai suna Sumayya suna ce mata Sumi. "Ai gwara ku suna iya tunkarar ku, tunda dama za ni ce ta tadda mu je mu. Me bambancin ku da su? Amma tsabar ya rena ma kanshi hankali ya rasa wadda zai tunkara sai ni." Ta ƙara shi zancen tana nuna kanta a ƙasaice. Ko da yake ba laifinsu ba ne, da ina UK da duk haka bata faru ba. Da yanzu ina can living a free and classic life, ina mingling da classic friends. Turawa ba irin ku ba, don ku kam wallahi managing nake da ku, dan dai ba yadda zan yi ne. Ta faɗa tana yatsi na face. Dukkansu sun ji haushin kalamanta sosai, amma babu wacce ta gwada, don idan da sabo sun saba da cin mutuncin da take musu a kaikaice. Sai dai sun kasa yin zuciya su barta saboda ɗan abin da suke samu a wajenta, don babu laifi Zee ba dai bushasha ba. Yanzu dai komai ya wuce, topic close. Ba girmanmu ba ne mu zauna muna discussing akan waɗancan garorin ba. Mu yi abin da zai fishe mu kawai, in ji ta ukun mai suna Nuratu suna ce mata Nur. Tsaki kawai Zee ta ja tana miƙewa tsaye tare da sangale jakarta ta ce, "Ɓacin rai upon ɓacin rai, na gudo school saboda ɓacin ran gida, ashe ban tsira ba. Mu je please in canja waya, ba na iya zaman dub." Duk tashi su ma suka yi suna gyara zaman jakarsu, Sumi na cewa, "Ai kau dai, ai gwara da kika bar mishi waccan. Ki yi mai da ita bayan ya taɓa ta da dirty stain hannun shi? Mu je mu dawo da wuri don mu faɗa lecture." "Wani lecture?" in ji Zai da ta yi gaba. "Na mutumin ki," in ji Sumi tana dariya. Tsaki ta ja ta ce, "Na manta ma, shi ya sa fa yau na ce ban zuwa, momi ta caza min kai ta sa dole na fito." Nur da ke ɗayan gefen, don tsakiya suka sa ta, Sumi a gefen hagu, Nur a na dama, sai Diya da Ruki da ke bayansu. Nur ta ce, "Ai na ga ba kwa shiri da mutumin nan. Ba shi da mutunci ai, shi yasa babu ruwana da lecture ɗin shi. Test da exam ɗin shi kawai nake yi, shi ma don ya zama wajibi." Su Nadiya da ke baya kau kallon bayanta suke cike da haushi, suna jin kamar su make ta. Sosai hassada ke ɗawainiya da zuciyarsu. Komai ta haɗa, ga kyau, ga iya gayu, ga kuɗi. Ba don abin da suke samu ba a wajenta da tuni an yi uwar watsi tsakaninsu. "How I hate this girl," in ji Nadia. Ke ke faɗi ana ji, in ji Ruki.
Ni wallahi Sumi ta fi bani haushi, sai wani zaƙalƙalewa take, cusa kai ba kwarjini kawai, in ji Diya. Ai shi yasa kika ji ban tanka ba, don wani abin takaicin hana ka magana yake, amma ke na ga alamun wulaƙancinta bai damunki, don da kanki kike saye, in ji Ruki tana yin ƙasƙas da cingam ɗin bakinta. Duk maganar da suke yi a hankali suke yi, suna biye da Zee a baya. Ai wani abin kasa yin shiru nake saboda haushi. Who did she think she is da za ta mari yaron masta kamar Alex? Wani makirin murmushi Ruki ta saki na gefen lips ta ce, "Ni kuma daɗi na ji, gwara ta fara taɓa waɗanda za su ci ubanta. Su maido ta hayyacinta, wallahi kin ji na rantse kuma ba zan yi kafara ba, ba za su taɓa ƙyale ta ba. Ba dai rawar kai da gire-gire ba, za ta gani, za ta gane mummunar ƙaddara da ya sa ta schooling a school ɗin nan ba. UK ɗin da take cika mana kunne da shi, wallahi masta sai ya ɗauki mummunan mataki a kanta. Don shirinsa ba alheri ba ne, kuma ba zai taɓa zama alheri ba, za ta san ta jangwalo makanta." Ita ma Diya murmushin jin daɗi ya bayyana a face ɗinta ta ce, "Kuma fa haka ne, Allah ya sa dai kar ya shafe mu ma." ‘Yar dariya Ruki ta yi daidai sun iso motar Nur, kasancewar ita ma tana da ita don ba laifi su ma suna da hali, ta ce, "Karki damu, we are free." Duk da su ji sun ji wannan kalmar, sai dai ba su san inda ta dosa ba, hakan ya sa ba su mai da kai ba suka buɗe murfin motar. Nur a mazaunin direba, Zee a gefe, sai sauran da suka shige baya. Ta da motar Nur ta yi sannan suka fice daga school ɗin. Mika mishi ruwan gora mai sanyi Gandu ya amsa, ya ɓalle murfin ya shiga kwankwada. Sai da ya kusan shanyewa sannan ya janye baki yana kwara ma kanshi shingen ruwan. Ai na gaya maka yarinyar nan idan ta tsakar kai yake, ka ƙi yarda. Ga irin ta nan ka zubar wa kanka mutunci a bainar jama'a, in ji Gandu. Furzar da huci Alex ya yi mai zafi kana ya ce, "Wallahi ba zan bari ta ci bulus ba. Sai na yi gunduwa-gunduwa da ita, wallahi sai na sauya mata kamanni yadda ko uwarta da ta haife ta ba za ta shaida ta ba." Ya ƙara zancen yana huci. Dariya wani da ake kira TJ ya ce, "Daga baya kenan. Ai wannan ai ihu bayan hari kake, lokacin da ta wanke ka ya kamata ka yi wannan burgar." Cikin jin haushi Alex ya ce, "Wallahi ba don masta ya dakatar da ni ba, babu abin da zai hana ni lallasa 'yar iska. Kut, ni wallahi sai yanzu abin yake ƙara bani haushi," ya faɗa yana cizon yatsa. Duk dariya suka fashe da ita har da masta ɗin, wanda hakan ya ƙara kular da Alex ɗin. "Kai amma fa yarinyar nan ta sha da kai, kawai sai gani ne ta yi ma fal, ta falle ka da mari, yasin sautin marin har inda muke tsaye," in ji wani wai shi Bash. Dariya suka ƙara saki wanda hakan ba ƙaramin kai shi bango ya yi ba. "Wallahi tallahi na rantse da wanda ya busan numfashi sai na rama a tsakiyar school zan ci mutuncinta alƙur'an, wallahi ta ja ma kanta bala'i. Ka san ko ɗiyar waye?" in ji TJ cikin dariya. "Ko ɗiyar uban waye bai shafe ni ba don ubanka. Wallahi sai na jawo iyayenta asara," ya faɗa cikin tada jijiyoyin wuya. Masta ne ya tashi ya je ya zauna kusa da shi. Yana murmushi ya dafa kafaɗar shi guda ya ce, "Ya kake ji a zuciyarka yanzu?" Jin tambayar ya yi kamar ma rainin hankali. Ko makaho ya laluba ai ya san ran shi a matuƙar ɓace yake. Hakan ya sa shi yin banza ya ƙyale shi ya ci gaba da hucin shi. "Kar ka damu, za ka rama. Da a ce na barka a lokacin ka rama da tuni an wuce wurin ka sauke fushinka. Sai dai kai ne da faɗuwa don baka santa ba, baka san ubanta ba. Wallahi ubanta na iya sawa a ɗaure ka har igiya ta yi rara. Yana iya sa a ɓatar da kai a mance da babinka, kaga wa gari ya waya. Bayan wannan ma yanzu wa ya ce maka ana dukan mace? Wawa ke dukan mace, mace da ke da hanyoyi birjik na ramuwa marar gogewa a ƙwaƙwalwa? Duka abu ne mai zafi ga duka mutane biyun da abin ya shafa, wato mai duka da wanda ake duka. Ta mare ka, kai da ta yi wa marin ka ji zafi, haka ita ma da ta yi ta ji zafi amma a zuciya. Kai ma idan ka rama haka za ta ji. Why not ka yi ramuwar da ita za ta ji zafi, zafi mara misaltuwa?" Kash, mai sauraro, laifin daɗi ƙarewa, nan zan dakata. Sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan littafin naku mai suna Dean, wallafar Ashantilove.
Tare da ni Auwal Asa daga Taskar Hausa Novels.